Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wato, wai maza a gyara gida. Dole fa ku gyara gida, in ba haka ba akwai raini. Sannan ku rage cin zaƙi da maiƙo da kwaɗayin tsiya, ba a wanke ciki, sai mara ta danƙare. In an je wajen iyali ba abin da za a iya yi. Sai ga mutum yana faɗuwa kamar turan agwagwa. Wannan taimakon da zan ba da ba mai saurin kawowa ba ne, in kana saurin kawowa wannan bidiyon ba naka ba ne. Wato wanda kuma yake da ƙarancin mani, wannan bidiyon ba naka ba ne. Wannan bidiyon na masu rauni ne, wanda gaban baya ƙarfi, ga sha'awa ga komai amma gaban ba ƙarfi. In gaban ya miƙe yadda ka san lawashin albasa, ga sha'awa a jikin shi, in infection ne ba za ma ka ji sha'awa ba, sha'awar ɗaukewa take, shi yasa ake cewa maganin ɗaukewar sha'awa. Infection zai baka ka ji sha'awa, gabanka kuma yayi ƙwari, kuma ka biya buƙata, amma sai kai saurin kawowa. To ba kai muke magana ba, wanda yake da raunin al'aura. Abin mamaki, ga yara nan yanzu suna ta aure 'yan shekara 25, 27, 30, sai su ta kira, malam daga mun je sai gaban ya lankwashe, sai abin ya ƙi shiga, koko daga mun fara sai abin ya gaban ba ƙarfi. So wannan bidiyon da zan faɗa naka ne, sai ka saurara da kyau. Ba sha ake ba, ba shafawa ake ba, ci ake yi. Abu ɗaya ne tak ga nan a ko'ina ana amfani da shi. Sai ka saurare ni ka ji. Kafin na faɗi wannan taimakon, ƙarin bayani a gurguje, a yi haƙuri ga masu ansan maganin sikila. Maganin sikila muna ba da shi ne ga ciwon da yake afkowa dalilin sikila, kwankwatsar jiki, dandakar jiki, ciwon jiki, ai ta ƙara ruwa, ai ta ƙara jini, ciwon kai, wannan raɗaɗin ciwon da in ya tashi ake ɗura ma mutane ruwa ko jini, in Allah da Allah zai raba ku da shi gaba ɗaya. Daga ɗan shekara 1 har ɗan shekara 30, in dai maganar sikila ce, ba ma cika baki, kullum muna faɗa, ku kira mu. Abin da za ka yi amfani da shi ɗan uwa shine, ko ka kai shekara 90, 80 za ka yi amfani da wannan. Kuma ko kana da hawan jini ko kana da ciwon suga za ka yi amfani da wannan. Fure na tumfafiya, kowa ya san tumfafiya. To furanta idan na samu hoton zan sa muku, yana nan za ku gan shi wani fari, to shi za ka samu kafin ka zakke wa iyalinka, kafin ka tafi mu'amala da iyalinka, har in ka san kana da irin wannan raunin gaban, to sai ka ɗauki guda biyu in manya ne, in 'yan ƙanana ne ka samu guda uku. Furan ka tsinko shi, sai ka ɗan wanke shi da ɗan ruwan ɗumi, sai kafin ka je da minti 30 bayan ka gama cin abinci, sai ka jefa shi a bakinka, ka tattauna shi, ka tattauna shi, ka tsotsa ruwan, ka tsotsa ruwan sosai, ka furzar da shi. Dan uwa, ka je wajen ibada, ka ci gaba da yin wannan. In Allah yadda, insha Allahu rabbi, duk yadda gabanka yake lagwai lagwai lagwai, ko kuma an fara gaban ya mutu kamar ba shi ba, in Allah da zaka samu sauƙi, in Allah da sai ka warke. Fure na tumfafiya, furen tumfafiya ina maimaitawa, yana nan za ku gan shi yana hudowa kamar za ku ga yana yin kululu haka ƙanana ƙanana. To wannan shi za ka amsa, ka tauna, ka tauna, ya taunu sosai, ka tsotse, ba haɗewa ake ba, sai ka fitar da ruwa. Wannan diddigar za ka fitar, ruwan za ka haɗe. Allah ya ba ku ikon gwada. Idan ka gwada ka ga ka samu nasara, sai ka gaya ma 'yan uwanka su ma masu irin wannan matsalar taka, domin kai ma ka shiga cikin ladan.